Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 20. Muryar Mino na ji suna gaisawa da Umma. Gabana yanke ya faɗi ras. Na yi tsalle na duro daga kan gadon na fita ina addu'ar Allah ya sa kar Umma ta mata maganar fitar da muka yi ɗazu. Daga bakin ƙofa ya shiga ya fito a lokacin da Umma ke faɗa, ina ta Allah Allah, idan kun dawo ki biyo ta nan in baki saƙo ki kai gidanku. Sai aka ce min an maida ki gida. Cikin rashin fahimta Mino ta ce, ina Umma? Umma ta ce, da kuka fita ɗazu mana. Mino ta ɗago ta kalle ni da ƙyafta mata ido. Haɗe da langwaɓe kai ina mata alamun ta rufa min asiri da hannu. Muna haɗa ido ta Umma ta hau sosa hanci ina dariyar yaƙi. Mino ta jijjiga kai ta ce, ai ba da ni aka tafi ba. Umma ta ce, kamar ya? Kina nufin su Nadiya da ƙanin Sagir ba su biya suka ɗauke ki ba ɗazu? Mino ta sha ta ce, eh gaskiya Umma, sai dai ina idan ba ni Minar ba. Kamar in nitse ƙasa haka na ji. Na limshe idona ina tsinewa Mino albarka a zuciyata. Ya fi cikin kwando duk da ban san dalilin da yasa ta ƙaryata ni ba a gaban Umma. Umma ta kalle ni ta yi ƙwafa yayin da na fito ɗakin ina kame kame. Shine ya ce sauri yake ba zai biya ya ɗauke ta ba. Ni kuma ina tsoron na ce ni kaɗai na tafi ku yi faɗa, shi yasa na. Umma ta gifta ta shige ɗakin ba tare da ta ji ƙarshen abin da nake so na faɗa ba. Amma da alamu bata ji daɗin abin da na yi ba. Na maida kallo na ga Mino cike da takaici. Na ce, wanda ya rufa ɗan uwansa asiri Allah na rufa masa. Ta watsa min harara. Sai dai ki haɗa baki da ni ki ci amanar iyayenki Nadiya, kuma da kike magana na rufa miki asiri na san inda kika je. A sane na ce, amma aikin ji an ce da ƙanin Sagir muka fita. Idan shine me ya hana ku biya ku ɗauke ni kamar yadda kika sanar da su Umma? Ta jefo min tambaya tare da kafe ni da ido. Cike da borin kunya na ce, amma kin san ba yawon banza na je ba ko? Banda tabbas tunda kika haɗu da wannan ɗan iskan Sadiq ɗin. Kuma wallahi ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Tare da shi kuka fita kika yi masu Umma ƙarya. Kuma wallahi ki ji tsoron Allah. Shekara da shekaru baki taɓa yi ma iyayenki irin wannan ƙaryar ba. Sai yanzu goɗe goɗe da ke saboda kin haɗu da ɗan iskan duniya mazinaci. To bari ki ji, wannan Sadiq ɗin ɗan iska ne, manemin mata ne, idan ma baki sani ba ki sani. Sun na yi kamar wacce ruwa ya cinye ta. Ina sauraron ta har sai da ta kai aya tukun ta gifta ni ta shige ɗakin Umma ta bar ni tsaye tallaɓe da hannu. Na fi minti 10 a nan tukun na ja ƙafa na wuce kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Yayin da na shige ɗaki na yi zaman dirshan bisa gado ina maimaita kalamanta a zuciyata. Ban yi aune ba sai na ji hawaye na fitowa daga idanuwana. Mino ta fi ni gaskiya wallahi, na ji kunya da na biye wa Sadiq na yi ma iyayena ƙarya. Yanzu da a ce wani abu ya faru da ni fa me zan ce musu? Gashi na faɗa musu Sagir ne ya aiko a tafi da ni siyayya. Kenan na zubta wa Sagir mutunci a idanuwansu. Bawan Allah yana zaune zan liƙa mishi masifa. Duk da dai shi ya san Sadiq ɗin ya zo, amma ai bai san me ke tsakanin mu da shi ba. Wallahi idan na kuskura na ƙara ganin ka ƙofar gidanmu sai na ci maka mutunci. Banza jahili kare. Na faɗa raina a ɓace. Mina ta amshe, ke sai yanzu kika san kare ne? Ai tun ranar da kika faɗa min shi ya bugar da ke saboda cimma burin shi na ɗauka ya fara haushi. Cikin ɓacin rai Sadiq ya ce, ni kike kira kare saboda na damu da ke? Kallon uku saura kwata na mishi ina faɗin, ƙarya kake Sadiq, kana damuwa da ni saboda har yanzu baka haƙura da wannan ƙazamar manufar taka bace. Kuma wallahi ka ji kunya tunda har ka kasa ɗauke idonka ga wacce kake tunanin sadaukarwa ɗan uwanka. Sadiq kai ba mutum ba ne wallahi, kare ne. Duk yadda kuke da ɗan uwanka kake so ka haike wa wacce aka riga aka bashi. Ya daka min tsawa, ya ishe ni Nadiya. Mino ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, a wallahi bai ishe ka ba. Ka ja masifa sannan ka ce a yi shiru, bayan kuma baki mu Allah ya ɓarkawa. Ai idan baka shirya bara uba ba bai kamata ka soma ba. Ya kai hannu zai mare ta, na ja da baya. Yana dariya. An ce idan kare ya cije ka haushi kake. Wallahi ba zan tsaya ka taɓa ni ba. Bindi ya fito min. Ran shi ya masifar ɓaci ya kalle ni da idanuwan shi da suka yi jawur. Ya ce, sabida na ɗaga mishi hannu, sau nawa ina hankaɗa ka da ina haɗa ka da Allah kar ka kuma zuwa inda nake. Sau nawa kake ƙarya da Sagir don na fito? Sadiq wallahi idan baka fita harkata ba sai na ci kutumar ubanka. Yayi dariyar takaici. Na gode, ban ga laifinki ba ke da wannan 'yar iska. 'Yar iska wallahi ka ci darajar mai daraja. A yanzu na zama maka 'yar iska da ɗuwawu. Mina ta faɗa tana dariyar shaƙiyanci. Ganin za ta manna mishi hauka yasa ya juya ya shige motar yana kumfar baki. Wallahi za ku gani, sai na tabbatar da baku ci bilis ba. Za ku ga abin da zai faru da ku. Maga alheri ɗan uwa. Mino ta bashi amsa ta shige gida. A sanyaye na juya idanuwa na na fidda ƙwalla. Wallahi ban so muka yi rabuwa irin haka. Ban so muka rabu ta hanyar cin zarafin juna ba. Sai dai ya zan yi? Kullum neman hanyar da zai lalata min rayuwa yake. Bayan ya san tuni an bawa ɗan uwan shi ne ya kasa ɗauke idon shi a kaina. A tsakiyar ɗakin mu na yi zama dirshan na tallafe hannayena yayin da Surayya da tun da ta ga yanayina ta ajiye wanke-wanken da take ta biyo bayana ta tsugunna a gabana tana leƙa fuskata. Ganin hawaye a fuskata yasa idanuwanta suka yi raurau. Cikin rawan murya.
Shiga tambayar me aka yi miki yaya? Mino ta ja ƙaramin tsaki saboda wancan banzan take zub da hawayenta, kuma fa ita ta janyo ni in korar mata shi. Uncle Sadiq? Surayya ta tambaya a raunane. Mino ta gyaɗa mata kai eh. Surayya ta kalle ni sannan ta maida kallonta ga Mino tana faɗin, me ya muku yayi Mina? Ba ƙanin yayi Sagir ba ne? Mino ta amsa da um. Ta saɓi jakarta ta fice tana mita. Ta bar ni tallaɓe da kumatu ina kukan zuci da na fili. Har ga Allah ina tsoron furucin Sadiq, sannan ina iya sayar da za mu yi rayuwa a inuwa ɗaya da shi, domin na san tabbas idan na auri Sagir dole na rayu da Sadiq ko bana so. Kalmar sai kun gani ita ke yawo a zuciyata tare da tambayar me zan gani ɗin alheri. Wani ɓangaren na zuciyata ya tunatar da ni. Na lumshe ido ina fatan kar na sake ganin Sadiq har ƙarshen rayuwata. Sai na ji gaba na yi mummunar faɗuwa lokacin da na tuna Sagir ya sha faɗa min ko da ya yi aure dole ƙanin shi ya dawo kusa da mu, domin ba zai iya rayuwa babu shi a kusa ba. A take zuciyata ta raya min kawai na fasa auren Sagir ta yadda zan samu salama a rayuwata. Gwamma na zauna har sai lokacin da na samu wani mijin. Muryar Surayya ta katse ni lokacin da ta sadda kai ƙasa tana matsa cinyoyi. Yayi dan Allah na tambaye ki. Na share ƙwallata na maida kallo na gare ta tare da gyaɗa mata kai a raune. Ta inda inda dama ina jin ki, na san dama akwai magana a bakinta, shi yasa tun ɗazu ta kasa tashi. Idan mutum yana jin sha'awa ne me yake sha? Ta sadda kanta ƙasa. Na zuba mata ido ina kallon ta, sai na ji wani irin tausayinta ya kama ni, domin ni kaina ina shiga fiye da halin da take, kuma har da shi ya assasa min son yin aure. A sanye na ce, kin faɗa wa Jamil ya turo? Hawaye suka balle mata, ta gyaɗa kai tana faɗin, eh, ƙanin baban shi ma ya zo. Sai Abba ya ce su dakata, baki yi aure ba, ta yaya za a mun? Wallahi yayi ina cikin takura, wani abu ke fitar min gaba sai na ji ina son kasancewa da aure. Kaina yayi masifar sarawa. Na dafe shi da hannu biyu biyu ina salati. Kenan ba za su mata aure ba har sai na yi. Wannan wace irin bakar aƙida ce? Yaushe aka faɗa haka a Alƙur'ani? Na miƙe a fusace na nufi ɗakin Umma. Na zauna gefen gadona ina faɗin, Umma fi sabilillahi, ta ya su Jamil za su turo ku tsaida su? An rubuta a Ƙur'ani sai ya ta riga ƙanwa aure ne? Daga zaunen da take ta watsa min harara, sannu uwata mara kunya, zuwa kika yi ki turke ni isassa, ai sai ki je ki ɗaura musu auren. Na sassauta murya, ba haka nake nufi ba. Na ga dai tunda shi so yake a yi da wuri sai a bashi dama. Ba za a ba da ba, tashi ki bani guri. Na miƙe a fusace na fita. Yau da a ce ba Umma ce duka ta haife mu ba, wallahi da sai na ce baƙin ciki take ma Surayya, amma sai dai ita ɗin ita ce ta haife mu. Hajja ta kalli Momi ta ce, wai lafiyar Sadiq duk yau ban ga ya fito ba, sannan shi kanshi Sagir ɗin ban ga ya neme shi ba, anya kuwa ƙalau suke? Momi ta taɓe baki, to Hajja ya zan yi in sani, kina fa ganin ɗazu na shiga fat ɗin shi watsi yayi da ni, ni kan ba zan iya iskanci ba, shi dai ai ba yaro ba ne. Subhanallah, ya kike faɗin haka? Ni bara in je in gani. Hajja ta miƙe ta nufi sashen Sadiq ɗin. Ta tura ƙofa ɗauke da sallama ta same shi kwance bisa kujera. Ya ɗaura ƙafar shi ɗaya stol ɗin da ke gefe, ɗayar kuma a bisa saman kujera. Cikin barkwanci ta ƙarasa kusa da shi ta raɓa hannun kujerar tana faɗin, auta lafiyar ka kuwa? Yau ban ganka ba. Banza yayi da ita ya janye ƙafar shi daga stol ɗin. Banda abin ka idan ta ƙi ka ai ina son ka. Ko baka aiko ba sai a yi da kai. Ta kuma faɗa tana matsa mishi ɗaya ƙafar da ke bisa saman kujerar. A fusace ya tashi zaune yana faɗin, kinga dan Allah Hajji jiki kawai. Cikin mamakin wanda ya ɗaga mata murya ta ce, wai lafiya? Wa ya ɓata maka rai ne Sadiq? Ni dai dan Allah ki tafi kar ki ƙara haɗa min zafi. Ya haɗe hannayen shi guri ɗaya yana kallon ta. Ganin zai iya mata rashin kunya yasa ta miƙe jiki ba ƙwari. Ta fice tana waigen shi. Yayin da ya bi ta ya buga ƙofar da ƙarfi ya haɗe kai da bango. Yana tunanin kalaman Nadiya. Wai shi ta kira kare da ita da waccan 'yar iskar ƙawar tata. Ya dunƙule hannun shi ya bugi bango yana wani irin guji. Bai taɓa zaton akwai macen da za ta wulaƙanta shi har haka ba. Ya shafi kumatun shi tare da lumshe idon shi. Kwana 3 kenan da ya isa ya mare shi kuma ya daina kula shi. A haka ya daure ya je gareta domin kawai ya huce haushin shi, amma shine ta haɗa mishi zafin da ya fi na baya. Babu ƙaƙƙautawa ya sa ma soma marin kanshi yana gurnani. Wayar shi da ke caji ya fito ya hau tura mata message. You will regret it Nadia. Wallahi sai na ronar rayuwarki fiye da tunaninki. Sai na wulaƙanta ki. Sai na sa kin zama abin tausayi. Sai na tabbatar miki ni mahaukacin kare ne. Zan miki ciwon da har abada ba zai warke ba. Ba za ki taɓa rayuwa a cikin salama ba ko ina kike. Ya ƙura ma wayar ido yana jin Yana jiran ko za ta maido mishi saboda ya ga text ɗin yayi delivery, amma shiru shiru babu reply. Ya koma gefen gadon ya zauna tare da dafe kanshi da hannu biyu. Tunanin Sagir ne ya faɗo mishi. Ya ja ƙaramin tsaki. Bai taɓa zaton zai iya fushi da shi ba haka. Bai taɓa zaton zai iya share shi ba ba tare da ya neme shi ba. Duka dai akan Nadiya. Tabbas yana son yayin shi, ya san yayi masa laifi saboda alƙawarin da ya mishi da daɗewa na daina shaye-shaye. Sai gashi akan Nadiya ya kama shi yana sha. Ta ƙi fita a ran shi, shi da yayi zaton sadaukarwar da ya mishi sauƙi ne da ita. Domin har ga Allah sai yanzu ya fahimci ba son Nadiya yake ba, sha'awar ta yake, kuma yayi zaton rabuwa da ita zai mishi sauƙi, amma sai ya ga ba haka ba, domin kullum shaiɗan ƙara ƙawaita mishi ita yake a zuciyar shi. Ya fuskar da iska tare da ɗauko wayarsa ya soma dialing lambar yayi Sagir. Ya san dai tunda suka yi kwanaki ba su haɗu ba, yanzu ya sauka daga dokin fushin, kuma yana ganin kiran shi zai ɗauka, wataƙil ma ya shigo part ɗin shi ya bashi haƙurin marin da ya mishi, amma sai ya ga ba haka ba. Ko ya kira wayar sai ya ga busy. Daga ƙarshe dai ya fahimci a blacklist ya sa shi, alamun yayi tsananin fushi da shi kenan. Hankalin shi ya tashi sosai, ya miƙe ya soma Safa da Marwa kafin ya fito kamar zai tashi sama. Ya iske Hajja a zaune a falo, ya gifta ta ya shige ɓangaren Sagir ɗin. Ya iske wayan babu kowa a ciki. Ya dawo kun Hajja ya zauna gefenta yana tambayar ina yayi Sagir. Ta kalle shi ta watsar har sai da ya sassauta murya ya kuma tambayar ta, sannan ta ce shi ya san inda muke. Oh, ya furta kamar zai yi kuka. Ina zaune bisa abin sallah message ɗin Sadiq suka faɗo wayata. Na kai hannuna na ɗauka ina karantawa. Hawaye na bin kumatuna sai da na gama karantawa sannan na goge. Ina tunanin mafita gare ni. Duk da dai na san Sadiq bai isa ya min abin da Allah bai min ba. Don haka wani sashe na zuciyata ke tunatar da ni kawai barazana irin ta ɗan adam. Na lumshe idona, na riga na gama yankewa zan auri Sagir komai rintsi komai wahala, saboda ƙanwata da kuma ƙaunar shi da nake ji a hankali tana shiga a raina. Ga kuma matsala ta nima da nake gab da kasa controlling kaina. Kuma na tabbatar Sagir ba zai taɓa yadda ɗan uwan shi ya cuta min ba duk yadda yake ya kai ga san shi, saboda ganin shi ya san menene haƙƙin ɗan adam. Wani message ɗin ya kuma shigowa wayar, da fari kamar ba zan duba ba, sai kuma zuciyata ta azalzale ni da son ganin menene. Don haka jiki ba ƙwari na kai hannu na duba, yayin da na samu kaina da sakin lallausan murmushi. Domin haɗaɗɗen saƙo ne mai cike da daddaɗan kalamai na zolaya daga Sagir. Katangar sukari, kowa ya raɓe ki sai ya lasa. Na da matar Sagir da yardar Allah. Can can I see you today please, my princess? Samun kaina na yi da tura mishi da reply, why not? Really? Na kife wayar a cinyata ina mai da numfashi kaɗan kaɗan. Ban san lokacin da na mance da batun wani Sadiq ba, sai ma na gida ina murmushi. Kiran da ya shigo wayata ya sa gabana ya faɗi, hannuna na rawa na ɗauki wayar ina maimaita sunan Allah a zuciyata. Gabana ne ya ci gaba da tsananin faɗuwa ina kallon kiran Sadiq na gagara ɗauka. A fili na furta, mai zai faɗa min yake ƙara kirana bayan saƙon da ya turo ya iso gare ni? Ko yana so ya jaddada min? Tabbas zai lalata min rayuwa ne. Jikina ya sanyi. Umma ta shigo ɗakin cikin sa'a. Sanda ganin mutum a kaina ya sa na yi saurin yin shiru daga sumbatun da nake. Lokacin share hawayena nake yi, ta dakatar da ni cikin fushi ta soma magana, yayin da wata ta ci gaba da ringing ina dannewa. Nadiya, mai kike ɓoye min ne? Ko kina so ki ce min ba kya son yaron nan da yake neman auren ki? Me a tsakaninki da ƙaninsa Sadiq? Gabana yanke faɗi nan da nan na ɗumauce, bakina na rawa cikin inna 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 na soma magana ina kallon Umma da ta tsare ni da idanuwa. Umma, menene kuwa tsakaninmu? An faɗa miki wani abu ne? Ni fa babu komai tsakanina da shi dama, Umma. Tambayar da Umma ta jefo min ce take rikita ni. Kina nufin ki ce min duk da Sadiq ke zuwa wajen ki zance, dan uwansa yake zuwa ma ba shi ba kansa ba? Nadiya, ki faɗa min gaskiya, kar da kina soyayya ne da yaya da kuma ƙani. Dan gabana nake jiye miki, ki gaya min gaskiya kafin a ɗaura auren ku. Dan Abba ke tsayar da Juma'a zai ɗaura miki aure. Sakamakon Sagir ya nemi alfarma hakan. Jikina ya soma rawa. Ji na yi hantar cikina na kaɗa. Nan da nan cikina ya ƙulle. Na ji wani zawo na karto min kamar na sake sa a wajen. Babban tashin hankali na yadda aka yi Umma ta san Sagir da Sadiq yaya da ƙani ne. Take Surayya ta faɗo min, na tuna da tambayar da ta yi min jiya akan su. Idanuwa na wuri-wuri na ɗaga su na kalli Umma. Na gani take kallo tana jiran amsata. Na mai da kaina ƙasa na sunkuya ba tare da na ce komai ba. Ta ci gaba da magana. Ina sauraron amsar ki, Nadiya. Maza ki faɗa min gaskiyar lamari kafin komai ya kwaɓe, don alamu sun nuna a ƙwayar idanunki akwai soyayya wadda ke ɓoyewa. Ajiyar zuciya na sauke ba ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali na ce cikin nutsuwa na saita kaina idan dan kada Umma ta fahimci wani abu. Umma, dama fa ba soyayya muke yi da Sadiq ba. Sagir ne ya turo sa garin ni sakamakon yar tafiya da yi tun ranar da kika ce ya fara zuwa wani yana gudun kada ya tafi in samu wani Wani na ƙirƙiro ƙaryar ƙarfi da yaji ina ƙoƙarin haɗiye miyau bakina da ya kafe sakamakon damuwa da tashin hankali. Ajiyar zuciya Umma ta yi haɗi da murmushi. Sagir kenan, mutumin kirki. Fata na ki riƙe sa amana, Nadiya. Kada ki ci amanar bawan Allah nan. Dan tsakanin sa da Allah yake son ki. Nadiya, jikina yayi sanyi, na jinjina wa Umma kai. Ta ce, ku fara shirye-shirye don wannan Juma'ar za a ɗaura auren ki. Ni ma yanzu fita zan yi samu gwaggon ki Kubura akan maganar mu san abin yi, tunda ya matsa baya so ya tafi.